Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a, Abdul ke magana. Insha Allahu yau za mu yi magana akan menene indicators. Ga bayani takaitacce akan indicator da yadda zaka inserting din shi a cikin forex broker ɗinka. Ka kuma ta mun nuna muku yadda ake setup ɗin kowane account kamar haka. In ka yi right click akan wannan, za ka zo ka danna F8, ko kuma ka danna F8 akan kwamfuta ka, zai shigo da kai properties ɗin haka. Bayan idan ka shigo haka, za ka zo ka danna, kun ga bar up ɗin nan, bar down, ka mai da ita red, bull candle ka mai da ita blue, ko kuma irin kalan da yake kai. Wannan lime ne dai aka, kun gan shi dai, gashi nan lime. Yanzu za mu nemi kalan lime ɗin mu ƙara sa mata, kun gani. Sannan sai kuma bear candle, sai mu mai da shi red again, kuma dai wani kala ne dai, a red ɗin ne, kun gan shi. Duk kalan da ka so za ka yi ka mai da shi, kun ga red, sai ka danna OK. Bayan ka yi haka, kun ga nan wajajen za ka zo ka taɓa shi, yake adjusting ɗin chart ɗinka. Idan yana a haka, yawanci za ku gan shi ai ba shi da kyan gani. To ka danna shi haka, sai ka mai da time frame ɗinka 4 hours ko 30 minutes haka, kamar haka. Baya kun yi haka, kun ga wannan abun shi muke kira da moving average, kun gan shi. Idan muka yi double click akan shi, zai bude haka. Idan ya bude shi ma za ka yi setup ɗin shi. In kana so ɗin ƙara girma, nan wajen zai canza kala ya koma girma, ya koma babba kamar haka. Wannan tutorial ne based on computer. In kana so ka canza kalan shi, duk yanda kake so zai zama. Na canza mai kala. Idan kuma kana so ka je ka sa indicators, akwai abubuwan da muke kira indicators a forex. Abinda za ka fara yi shi ne nan wajen za ka fara zuwa, kun gani ya rubuta indicator list, sai ka danna shi. Kun ga trend gashi nan, Bollinger Band gashi, Ichimoku, ga moving average, ga parabolic SAR, ga standard deviation, akwai average directional movement, ADX, ADMX, kun gan shi gashi nan. In kuka sa shi haka, bari ku ga yadda zai fito. Kun gan shi yadda ya fito. To in kana so ka goge shi ma, ɗin ka zo kan shi haka, za ka yi double click, sai ka zo nan, za ku ga ya fito kama haka. Bayan kun yi wannan right click, za ku iya adjusting ɗin shi kamar haka. Kun ga na rage mai girma. Sannan kuma in ka so za ka yi kai deleting ɗin shi. Haka suke indicator list, kun gani. Kun gani, kamar wannan zan iya cewa delete. Yauwa, na riga na yi wannan ɗin shi, kun ga ya riga ya fita. Sannan kuma kamar idan muka ƙara kuma muka zo trend, muka zo moving average, za mu iya mu ƙara sa wannan ya zama guda biyu. Kun ga wannan za mu iya sa shi a 200. Color ɗin shi mu mai da shi da yadda muke so. Suna nan, ya danganta daga nan yadda kun ga ya zama babba ƙato a nan wajen, ya bayyana shi ma kamar wancan, kun gani. To waɗannan su ne dukkan su ne abin da muke kira moving average. Yanzu na yi deleting ɗin shi. In ka zo za ka taɓa shi, kai right click akan shi, ka taɓa shi kaɗan abin nan ɗin shi, to za ka ga ya yi deleting. Sannan kuma akwai abin da muke cewa stochastic. In kana so ka sa stochastic, nan wajen za ka zo wajen custom ɗin nan, sai ka zo ka taɓa, sai ka ja mouse ɗinka ya zo. Kun ga Ichimoku, kun ga CCI, kun ga ATR, kun ga RSI, relative strength index kenan. Kun ga a ƙasa ga stochastic, za ka zo ka sa shi. Sannan in ka zo za ka, in kana son ka canza mai color shi ma, kun gani. In kana so zanen abubuwan ya rinka ɗan girma ko ya wani abu, duk waɗannan abubuwan su za ku ɗan tattaɓa, zai ta canza zuwa abin da kuke so, kun gani kamar haka. Sun maka danna nan, nan za ku ga ya zo ya canja. Wanda ku gani, kun ga shi ma ya zo. Shi ma idan ka taɓa shi haka, za ka iya kai adjusting ɗin shi yadda kake so. Wannan su muke kira indicators a forex. Sannan akwai abubuwa da dama waɗanda kun ga inda ake sa su. Nan za ka zo kai clicking. In kana amfani da ainihin wato kwamfuta ne, wannan wajen shi ake clicking domin a sanya indicators. Fatan an gane kuma an fahimta. Sannan kamar yadda ba a manta ba, wannan mun yi magana shine candlesticks. Wannan kun ga yanayin abubuwan sun caccanza. Sannan kuma wannan kun ga yanayin abubuwan, wannan shi muke kira da mene? Bar chart kenan. Sannan kuma wannan shine candlestick.
Chart, kun gani, da yake shine the most common use wanda aka fi amfani da shi. Nan ka kuma mun ce muku shine orders. Dukkanin slot da kake so ka yi amfani da shi, ta nan za ka zo kai ko ka sa shi manual ko ka zo ka nemi duk lot da yamma a cikin nan ka rinka amfani da shi domin yin trading tare da shi. Bayan ka haka, kun ga wannan shine tools. Ana akwai option. Idan ka zo option, me yake nufi ne? Ana za ka zo ka canza duk wani abu da kake so. Sannan kuma akwai abin da muke kira da chart. Kun ga akwai abubuwa template. Template shine idan kana so wannan an baka wani template da za ka je kai uploading din shi, za ka zo kai load template ne. Ana ga shiga zai kai kan asalin kwamfuta ɗinka. Idan ka zo, za ka zo ka zaɓi duk wani template ɗin da yama, sai ka zo ka inserting ɗin shi, ka sanya shi. Wajen biyu za ku ga toolbars nan, ga time frame. Idan na taɓa shi haka, za ku ga na cire wannan time frame ɗin daga jikin wannan abin. Kun ga ya fita abin da yake nan. Muna so mu ƙara maida shi, ba abu bane a wannan ba, za mu ƙara zuwa toolbox mu, sai mu danna time frame, sai mu sa shi. Sannan kuma file. File yana nufin profile ɗinka da sauransu da kake amfani da shi na forex. Kuma a cikin file za ka iya kai saving wasu abubuwa da wani history na trade ɗinka. Sannan idan bayan ka fara buɗe account, za ka zo ka yi right click akan nan. In ka zo nan, za ka danna abin da yake nufi da show all, za ka danna shi. To dukkan wasu pair da ake yin trading ta su za ga ya bayyana, wanda broker ɗin suka baka dama ka iya yin trading tare da su. Za ku ga gashi nan duk sun bayyana. Bayan sun bayyana, idan kana so ka ga spread kuma, nan za ka zo sai ka danna shi. Already na riga na san nawa, ina ganin spread ɗin a market ɗina. Wannan shine one time order. Bayan ka sa shi, za ku ga yanayin da kasuwa take tafiya da sauransu. Bayan nan, wannan shi muke kira trend line, wannan shi muke kira horizontal line, wannan vertical line, wannan kuma crosshair. Shi wannan crosshair din zai baka dama kai dragging ka san pips nawa ne tsakaninka da abu. Ka taba shi haka, zaka kara danna shi a wasan mouse ɗinka, shi zai baka dama ka zo ka janyo abu sama ko ƙasa domin kai calculating pips. Menene pips? Mun faɗa muku cewa shine za a da pips ne ake sanin dala nawa ne zaka iya ka samu a market, kuma dala nawa zaka iya faɗuwa. Akwai akan abin da nake gani a kai, yana rubuta min pips ɗin da ke tsakanina da wannan shine 131 pips. Gashi nan, tsakanina da trade ɗin da inda na shige shi 131 pips. To in kana amfani da 0.010, ya danganta daga yanayin broker da kake amfani da shi, duk 1 pips zai rinka baka $1. To kun gani, tun da 0.20 ne amfani da shi, duk 1 pip ne zai bani $2. To da ya bani $2 din, tun da na ce muku duk pips ɗaya 100 and something dollar, to kun ga profit ɗin da nake ciki already. In kuka yi lissafi, za ku tabbatar da abin da na riga na samu dangane da shi. Bayan kun yi calculation pips ɗin, za ku ga tunda 200 ne ya zama da 200 and something ne. Kun gani, wanda kun ga kuma na ce muku idan muka yi drawing line din muka ma crosshair din mu, idan muka sa shi, kun ga ya ba mu 130 something pips ko 130. Duk da dai broker sun yi charges su da komai da komai, aka yi jimillan kuɗin, inda na ce muku in 0.010 ne, duk 1 pips $1 ne. In 0.02 ne, duk 1 pips $2 ne. In kai lissafi, 131 point something times abin da muka faɗa times 20 ɗin nan, abin da muka faɗa, in kuka ce 130 something times 2, kunga zai baku 240 something US dollars kenan, ko kuma 230 something US dollars. To bayan wannan shine shi yake calculating pips ɗin. Kan kasa 0.01, sai trade ɗinka ya kai 0 how many pips sannan zai baka $1? Sai ya kai 10 pips sannan zai iya baka $1. In ya tafi 20 pips, zai baka $2, 30 pips $3, 40 pips some wannan how many $4. Haka calculation na forex pips yake. Waɗannan su ma abubuwa ne masu matuƙar amfani da ya kamata mutum ya san su a forex. Idan ka shiga, ka san yanayin market ɗinka, nawa za ka faɗi, nawa za ka ci nasara. Wannan kan kuma na muku magana shine moving stochastic a forex. Sannan kuma muka zo nan ma, za ka iya ƙara adadin duk wani abu da kake so. Akwai abin da muke kira da wannan MACD. Kun gan shi nan, shi ma za ku ga yanayin da yake zuwa. Gashi nan, ga yadda yake zuwa. Wasu dai suna adjusting din Input ɗin nan, su sa duk wasu lambobi da suke tunanin shine mai amfani a tattare da su wanda za su iya amfani da shi. Shi ma yana da kyau sosai da sosai ga wanda ya iya amfani da indicators. Ni dai ba amfani nake da shi ba, amma wasu kan yi amfani da shi domin su shiga market su yi samu riba da shi. Kun gani shi ma yadda yake bayyana, kun gani shi. A da dai na yi amfani da indicator, yanzu ne dai gaskiya bana amfani da su, amma ko da na yi shi ne domin ilimi, ko da kai kaga za ka iya kai amfani da shi, kana ganin abin da ka samu setup ɗinka, ko kuma wani ya koya ma wani trading dangane da sai da indicators. Duk da kun ga yadda ake sa su. In ka zo nan ne duk za ka rinka samun duk wanda kake so ka rinka sa. Duk ga sunan lambobi daban-daban, kowanne yana da alamar. Wannan da yake nuna muku shine alamar a cikin kalma ta volumes, akwai 'ya'yan shiga sunan da abin da kake so. Oscillator ɗin nan, oscillators nan kun gani, akwai MACD, akwai average true range, akwai bears power, akwai bulls power, akwai commodity channel index, akwai daymaker, akwai force index, akwai momentum, akwai moving average of oscillator, relative strength index nan shi ma kun ga yadda yake zuwa. Kun ga yanayin yadda yake zuwa, shine anan wajajen. Kun ga yanayin yadda shi kuma yake zuwa. Duk dai abubuwan da ga sanan dai haka abin nan duk zaka gaggane musu kuma zaka fahimce su. Bari yanzu me ya kamata mu ƙara yi ne akan shi don mu abin nan, don mu wasu. Wannan shine wajen zooming ɗin abubuwa. Sannan kuma akwai abin da muke kira auto trading, kun gan shi nan. In ya zama na cewa ka shiga trading, kana da robot ɗin da za ka yi trading da shi, nan za ka fara zuwa file, sai ka je open data folder da sauran, sai ka je ka insert din robot ɗinka. Idan ka sanya robot ɗinka, sai ka zo ka danna mai auto trading ɗin. Ya danganta daga wani irin robot kake amfani da shi, wani setup aka baka, wani abu ne kake amfani da shi. In ka danna mai auto trading, direct robot zai rinka ma trading automatic ba tare da kai kana shiga cikin market ɗinka ba kana shiga trading. Waɗannan su ne wasu basics da na ga ya dace in ƙara sanar da mu, mu fahimce shi kuma mu gane mai. A Abdul ke magana, sai an jima. Kar ku manta, har ko yaushe ina har kullum ina muku mai tuni akan cewa ku subscribe din wannan channel namu, akan shi zai ƙara mana ƙarfin.